Maraba da kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu na wannan makon. Sunana Aisha Mu'azu. Suna taka muhimmiyar rawa a fannin kiwon lafiya, amma ana mantawa da su. Galibi masu bada kulawar lafiya 'yan uwan marasa lafiya ne da ke ɗaukar nauyin taimakawa marasa lafiya da tsofaffi. Suna ayyukan kula da marasa lafiya kamar yi musu wanka, ba su abinci da kuma tabbatar da cewa suna shan magungunansu kamar yadda ya dace. Da yawansu ba su da damar samun horon da ya dace, lamarin da yake sanya su cikin haɗarin faɗawa yanayin damuwa da gajiya, kaɗaici da matsalar rashin wadatattun kuɗi. Wani bincike da aka gudanar a 2024 a Amurka, an gano cewa kaso 71 na Amurkawa masu matsakaitan shekaru sun ce sun taɓa kasancewa a yanayin kula da 'ya'yansu da kuma iyayensu a lokaci guda. Wani yanayi da masana ke kira da sandwich generation da Turanci. Alƙaluma daga ƙasashen duniya sun yi nuni da cewa 'yan uwa da dangi ne suke kula da buƙatun sama da kaso 70 na dattawa a Afirka. Yanzu kuma bari mu leƙa Zambia, inda wakiliyarmu Kathy Short ta yi ƙarin haske akan irin ƙalubalen da masu ba da kulawa a ƙasar suke fuskanta.
A cewar ma'aikatar lafiya ta Zambia, har yanzu aikin kula da marasa lafiya na ƙwararru na a matakin farko. A halin yanzu, ya kasance wani abu wanda sai masu hannu da shuni za su iya samu a ƙasar da ke kudancin Afirka. Aikin ba da kulawa na ƙwararru na lashe kusan dala Amurka 4,000 a wata, wanda ya yi tsada sosai ga mafi yawancin 'yan ƙasar. Yawancin 'yan Zambiya na dogaro ga 'yan uwa don samar da kulawa ga marasa lafiya. Galibi waɗannan masu kulawa ba su da horo na ƙwararru. Mazaunin Lusaka, Kelis Mushota, ya kula da mahaifiyarsa wacce aka gano tana da ciwon dajin mama a mataki na uku a shekarar 2019. Mushota, wanda shi ne ɗan fari kuma mai ɗaukar ɗawainiyar gidansu, akan dole ya kai mahaifiyarsa gidansa don ya fi kula da ita da kyau. Ya ɗauki nauyin kuɗin kula da ita har ta samu sauƙi don samun kuɗin da ake buƙata. Mushota ya aiki a wurare biyu kuma ya ce da ƙyar yake bacci da daddare.
Our system does not give prior information of
Tsarinmu baya da bayanai kan abin da ake sa ran gani daga jinyar, kuɗin da za a kashe, menene mataki na gaba. Don haka ba za ka taɓa sanin kuɗin da ake buƙata don gaba ɗayan jinyar ba, sai dai ka nemi kuɗin a lokacin da ka kai mataki na gaba, kuma ina gani hakan babban ƙalubale ne, sannan ya haifar da damuwa gare ni da 'yan uwana da sauran mutanen da ke taimakawa.
A few other people that were around to help.
Helen Mwale, wacce 'yar fari ce a gidansu, ta ɗauki gabarar kula da 'yan uwanta marasa lafiya lokuta da dama. A kwanan nan ta kula da gwaggwanta mai shekaru 96 da haihuwa, wacce rashin lafiya ta sa ba ta iya tafiya ko yin wani abu da kanta har zuwa lokacin da ta mutu.
If I remember very well, I had even stopped going for
In na tuna da kyau, har sai da na daina zuwa aiki domin ina buƙatar sadaukar da lokacina 100% don kula da gwaggota. Akwai 'yan uwa ƙalilan da ke zuwa, amma ba ko da yaushe ba. Amma na sadaukar da sa'o'i 21 don kula da ita. Kana kula da mara lafiya kuma ta yiwu ma ba ka cin abinci sosai. Kana cikin damuwa saboda kana tunanin me zan yi a gaba, ko ina yin abin da ya dace, ko ina ba da kulawa da magungunan da suka dace.
Happy Zulu ƙwararre ne mai ba da shawara da ƙarfafa gwiwa a Rebuild to Heal Medical Center, cibiyar taimakawa da shawara mai zaman kanta. Zulu ya ce galibin masu kula da marasa lafiya ba sa neman shawarar da za ta taimaka musu wajen fuskantar nauyin buƙatar da ke kansu.
But unfortunately, we have received very, very few.
Amma abin takaici, mun samu mutane kaɗan da ke neman taimakon shawarwari a matsayin masu ba da kulawa da wayar da kan jama'a, saboda a lokuta da yawa mutane ba sa tunanin akwai irin waɗannan mutanen, amma sun san da zamansu. Ba sa tunanin cewa ma suna buƙatar taimako, amma kuma suna shiga damuwa, suna fuskantar matuƙar gajiya, kuma suna iya shiga matsananciyar damuwa.
Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar 2023 ya nuna cewa aikin kula da marasa lafiya na da muhimmanci a harkokin iyalai da al'ummomi yadda ya kamata, amma yawancin lokuta ba a ganin wannan ƙoƙarin ko a ware masa kuɗi ko kuma a yaba masa.
Rahoton ya ƙara da cewa akwai buƙata a ƙara ɗaukar matakai don tallafawa da gane mahimmancin gudunmuwar da masu kula da marasa lafiya ke badawa a fannin lafiya.